A tabbatar wannan dabbar lafiya lau take, bata kuma zo da ciwo ba. Sannan kuma ko da ciwon da take da shi, idan ba misali ya shafi wanda za a batta har a yi wannan process na
Wannan ita ce katafariyar sabuwar mayanka da aka buɗe a jihar Kano, wadda Sadau Automated Halal ta samar, kuma irin da ta farko a tarihin jihar kasancewar zamanantar da ita da aka yi. Samar da wannan mayanka ta zamani na zuwa ne a daidai lokacin da ake ƙoƙarin inganta harkar sarrafa nama da tabbatar da tsaftarsa domin kiyaye lafiyar abinci da al'umma ke ci. Ba kamar yadda aka saba gani a wasu wuraren yankan ba. Wannan mayanka ta tanadi kayan aiki na musamman na zamani domin tabbatar da tsafta, inganci da kuma kiyaye lafiyar nama tun daga lokacin yanka har zuwa sarrafawa da kuma ajiyarsa. A zantawar DW Hausa da masu kula da mayankar, sun bayyana cewa kasancewarta mayanka ta zamani, an samar da ita da tsari da ƙa'idoji domin tabbatar da duk wani nama da za a sarrafa a wajen ya cika sharuɗan da ake buƙata.
Wanda zai bambanta wannan abbatuwa da sauran abbatuwa duk da ake da su shine wannan ana ce mata semi automatic. Cewar akwai abubuwan da ake yi da injina ba da hannu ba, ko kuma abin da za a yi da hannu. Amma abin da za a yi da hannu shi ya fi kaɗaici akan abin da za a yi yadda aka saba komi da hannu ake yi a yanda al'ummarmu suke yi a wasu wurare. Saboda su masu sayan nama suna damuwa da tsafta tun daga kan dabbar har zuwa kan mai aikin har zuwa kan naman. Suna gudun a samu contamination na abubuwan da za su haddasa da ciwo ga mai ci ko ga mai aikin naman da sauransu. To saboda haka wannan tsari ne da zai ƙoƙarin takaita wannan a bisa yadda ake tafi da harkar nama.
Kamar yadda ake so a cimma ya sa aka
Abin da ake so a cimma nan yanzu, idan muka samu irin waɗannan wurare, mun samu wurin da za mu iya fitar da naman mu har ƙasashen waje. Domin mun bi ka gani, ka ga ɗakunan, ka ga wurin da za a aje naman da kuma yadda za a yi packaging naman da yadda za a sai da shi da tsaftarsa da komi. To idan an yi haka shine za ka samu kasuwa daga waje a baka oda a dinga ɗauka ana saya, saboda ka bi duka ƙa'idojin da aka shimfiɗa na samar da wannan nama.
Shugaban hukumar raya kogunan Haɗeja da Jama'are, Injiniya Rabi'u Suleiman Bichi ne ya jagoranci ƙaddamar da wannan katafariyar mayanka ta zamani tare da manyan baƙi da suka haɗa da 'yan kasuwa da sauran masu ruwa da tsaki a harkar noma da kiwo.
Ita da Masana'anta ta girma, wata za ta iya cewa ta yanka shanu 2,000 ko 10,000 a rana. Kuma wanda zai ba su contract ɗin shanu 10,000 nan ba zai so gobe a ce babu ba. In ya ce 10,000 yake so a rana, kullum sai an ba shanu 10,000, kuma wataƙila ma ya je musu kuɗin lakada. Ko gan ba su ba da shanu 10,000 ba, sun karya contract da aka yi da su. Shi kuma sai ya sako ƙasa ya nemi zuwa za su ba su wannan shanun. Maybe ya fara tun daga, bari fara daga gidan mu Bichi, ya fara tun daga Bichi sai ya je Tudun Wada ɗan Kaɗai. Kullum sai an kawo shanu. Maimakon masu shanun nan su tafi kasuwa, yan tare ta a hanya su taya musu ₦10, su je sai da ta ₦500. To su wannan za su ba irin wannan na ƙasan su kuma. Abu maybe ina da shanu a Bichi, za a ce to suna son shanu kamar guda 20 a na duk kullum, ni ma sai na kawo musu kullum. Ni ma kuma zan yi haka, sai na nemo masu bani masu yi min kiwon su, sai na nemo masu ba su abinci, sai na nemo abincin, sai na nemo masu kula da lafiyar su, sai ga abubuwa da yawa dai ga suna. To kun ga irin aikin da wannan masana'anta za ta iya samo wa mutane a jihar a Kano da kuma Najeriya baki ɗaya. To irin waɗannan idan kamar yadda mai magana na baya faɗa, ba ma iya yin ƙananan masana'antun da suke irin wannan. To waɗanda suka zo suna yin wannan, dole mu yi ƙarfafa musu gwiwa kuma mu supporting ɗinsu su ci gaba.
Wasu daga cikin waɗanda suka halarci taron sun bayyana jin daɗinsu kan yadda aka gina mayankar cikin tsari da zamani, tare da bayyana cewa hakan zai taimaka wajen rage rashin tsafta da ake fuskanta a wuraren yanka.
Wannan masana'anta za ta taimaka mana matuƙa, ba don komi ba, don saboda mai abubuwan da muke nema daga wasu gurare za mu same su a nan kusa, ba sai an je nesa ba. Musamman samun ƙashi da muke amfani da shi na wajen calcium, sannan na blood meal da muke amfani da shi, shi ma wajen yin abincin dabbobi da sauransu.
Babban abin da ne yake ta ban mamaki da mai magana yake magana cewa wannan wajen ɗan ƙarami ne.
Ita yanzu duniya gabaki ɗaya ba maganar muscle power ba ne, muscle power, a'a, mind power ita ake magana. A America da 95% na Americans duka manoma ne, amma yanzu akalla 2% na America su suke ciyar da ita gabaki ɗaya.
Taron ƙaddamarwar ya gudana ne tare da nuna yadda kamfanoni masu zaman kansu ke ƙoƙarin tallafawa ci gaban tattalin arziki da inganta noma, kiwo da sarrafa kayan abinci a Najeriya. Masana na ganin cewa amfani da irin wannan tsari na zamani zai taimaka wajen rage asarar nama, inganta tsaftarsa da kuma ƙara ɗaga darajar kayayyakin da ake samarwa a Najeriya. TCL Hausa, Sadiq Muhammad Fage.
DW Hausa, Hausa, Hausa.